Su kuma ya rumbaya masa su kurakuransa kuma da ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Allah ya sa ya shiga cikin wanda Allah yake cewa ulaiikal ladina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna. Daman kullum bawa abin da yake buri, Allah ya karɓi kyawawansa ya gafarta munanansa. Ba wanda zai tsaya a gaban Allah da kyawawa kadai. Man alladhi ma sa'a qattu wa man lahu alhusna faqat. Waye za a ce tunda yake bai taba mummunan abu ba? Waye za a ce kyawawa kawai gare shi? Kowa ko burinsa Allah ya karɓi kyawawansa ya gafarta munanansa. To muna fata Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa ya gafarta masa munanansa. Mu kuma da muke baya, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Kafin mu ambaci wayannan hanyoyi da mutum zai bi don ya inganta alaƙa tsakanin shi da Allah, akwai muƙaddima kan wasu abubuwa guda biyar game da wannan maudu'i. Abu na farko, wajibi ne duk musulmi ya sani cewa alaƙar shi da Allah subhanahu wa ta'ala ita ce alaƙa mafi mahimmanci a dukkan alaƙoƙinsa, kuma ita ce alaƙa mafi kusanci. Babu wani wanda kake da kusanci da shi sama da Allah. Babu wani wanda alaƙarka da shi tafi mahimmanci sama da alaƙarka da Allah. Ɗan adam yana da alaƙa da mahaifansa da suka haife sa, yana da alaƙa da 'ya'yansa, yana da alaƙa da 'yan uwansa na kusa da na nesa. Dukkan wasu alaƙoƙi da kake da su, wajibi ne ka sani cewa alaƙa mafi mahimmanci, alaƙa mafi girma, alaƙa mafi kusanci da kai ita ce alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya fi cancantar ka sama da Allah, domin duk wanda ba Allah ba, to al'amuranka 1 cikin 100 ba sa hannunsa. Shi ko Allah 100% komai nasa na hannunka. Ka san dama ana gane girman alaƙa ne gwargwadon girman menene naka a hannun mutum. Yasa a cikin mutane kaga alaƙar mu da iyayenmu tafi ƙarfi, saboda ababenmu da suke hannunsu suna da yawa ko? Haka alaƙarka da ɗanka take tafi ƙarfi. So in ka cire iyaye, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi ma'ana a wannan tsakanin mutane kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala alaƙar shi da kai ta fi girma sama da ta iyaye, saboda abin da ya maka iyayen ba su maka ba. Komai naka yana hannunsa, shi ne ya halicce ka, shi ne ke jujjuya al'amuranka, shi ne maulanka, majibincinka. In ka rayu to shi ne, in ka samu shi ne, in ka yi numfashi shi ne, in motsawa kai ma shi ne, in kai bacci da izininsa kake tashi. Komai naka na hannunsa. Kaga wanda aka ce komai naka na hannunsa, kaga ba alaka ba karama bace. Ko mutum ne yanzu aka ce an damƙa dukkan al'amuranka a hannunsa, kaga ba za ka yi wasa da shi ba. Cewa na duk abin da kake buƙata na abinci, to kai shi za ka tambaya, shi zai baka abincin safe da na rana da na dare. Kaga ba za ka so alaƙa ta lalace ba. To Allah shi ne sama da kowa wajen alaƙa. Wajibi ne mutum ya san wannan kuma ya dinga tuna ma kanshi wannan, domin manta da wannan yakan kawo matsaloli iri-iri. Abu na biyu, mukaddima ta biyu, idan mun fahimci wannan cewa alaƙa mu Allah ita ce mafi girma, mafi mahimmanci, to wajibi ne ya zamto ƙoƙarin da muke wajen inganta wannan alaƙar shine mafi ƙoƙarin da muke a rayuwarmu. Yani abin da muka fi ba mahimmanci a rayuwa mu ga mun inganta shi shine wannan alaƙa. Kada ya zanto akwai wata alaƙa da za ka fifita ta sama da alaƙa ta Allah. Duk wani mutum da ka sani, to kada ka kuskura wajen inganta alaƙarka da tsakaninka da shi ya zama ka ɓata alaƙarku da Allah. Ya zama idan ka abu ɗaya ke a shirye kake da ka ɓata da kowa saboda Allah, kowaye shi. Allah ne kaɗai za ka iya ɓatawa da iyayenka saboda shi. Ka ce ni na yi nan kuma ku yi nan.
Saboda ka wajibi ne mutum ya zama ƙoƙarinsa, abin da yake kwantawa da shi ya tashi da shi shine yaya zai inganta alaƙar shi da Allah. A lokacin da mutum bai zama haka ba, to a gaskiya ba ƙaramar asara yake ma kansa ba. Abu na uku, wajibi ne ya zamto farin cikinka a duniya ba abin da kake tunawa kai farin ciki sama da ka tuna alaƙarka da Allah. Kun san mutane kullum suka tuno alaƙoƙinsu suna farin ciki ko? Yanzu idan mutum mahaifinsa wani babban mutum ne, duk sanda ya tuna cewa mahaifinsa babba ne yakan yi farin ciki, ko ba ka ba? Har ma yakan ba da labari a inda ba a sani ba. Ko kuma wani zubin ma ba mahaifin ba, ɗan uwan mahaifi, wani ɗan uwanka wanda kila ma alaƙar tana da nisa, amma in dai wani mutum ne babba mai mahimmanci, zaka ga kullum baka san alaƙar ta sukurkuce. In ga gana wasa da zumunci, kuna da alaƙa da mutum baka sanya kuke ba, to kana ganin bai da wani abin mura ne. Amma zaka ga mutum in dai yana da zumunci da wani babban mutum, duk yanda zumuncin yake can lungu sai ya bari sai ya je an mai bayani, waya muke da wani ne, ko baka ba ne? A ce ai da kakanka da kakansa dan mace da dan namiji, to ba zai haddace, ba zai mance ba, ko baka ba ne? Amma in talaka ne miskini kuna da alaka, kullum sai an tuna ma wai wani ya muke da shi ne, a gaya ma ka manta, a gaya saboda kana ganin bai da wani abu da zaka farin ciki da alaka da shi. Haka ne ko? Haka wani zuma za ka ga hatta iyaye sukan yi farin ciki da 'ya'yansu in 'ya'yan suka zama na ƙwarai. Ababen buga misali, za ka ga wani uban duk inda ɗan shi ya zo wucewa, to fa in ba a san ɗan shi ba ne sai ya gaya musu, kun ga yaron can da ya wuce da mota ya fara, ai ɗana ne, shine ɗana na biyu, saboda kada wani bai sani ba, saboda yana farin ciki da me, da alaƙar shi da ɗan nasa. Haka idan mace ce ta auri wani babban mutum, za ga inda ta shiga cikin mutane, to fa in ba sani ba sai ta tuna musu, ai wane wane ai mijina ne, kila ma ba mijin nata ba ne, mijin kanwata ne, amma sai ta faɗa ai mijin kanwata ne ko mijin yayata ne. Bi ma'ana dai mutane kullum suna farin ciki da alaƙoƙinsu da mutane da ake ganin suna da matsayi a kowane ɓangare, matsayi na ilimi ne ko na kuɗi ko na sarauta. So wannan ba laifi ba ne in bai zama alfahari ba ko cika baki. To amma dai kada ka manta alaƙar da ya zama wajibi idan ka tuno ta kai farin ciki shine sanda ka tuno cewa Allah shine mahaliccinka, Allah shine abin bautarka. To gaskiya babu alaƙa mafi girma da zaka tuna kai ji daɗi, shine malamai suke ce mai alfarhu billah, farin ciki saboda Allah, mana ka tuna Allah ka ji daɗi. Wato shi Allah an tuna shi daɗi ake ji. Wa bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. In ka ga mutum yana tuna Allah bai jin daɗi, to bai san Allah ba ne. Amma da ka tuno cewa farko dai Allah da yayi ka shi yayi sama, Allah da yayi ka shi yayi ƙasa, Allah da yayi ka shi yayi komai, to zaka san cewa duk abin da kake nema zaka samu kenan. Domin mahaliccinka ba matalauci ba ne, mawadaci ne, mai ƙarfi ne, to ai ba za ka sha wahala ba kenan. Allah da yake mai rahama ne, mai gafara ne, shine ar-rahman, shine al-ghafur, shine al-ghaffar, shine al-latif, shine al-mannan. In ka tuno wayannan yanda Allah yake sanya rahama ga bayansa, ka tuna cewa shine mahaliccinka, to sai ka ji kana jin daɗi. In ka ga mutum baya farin ciki in yi tuna Allah, to bai san Allah ba. Man qarrat aynuhu billah qarrat bihi kullu ayn. Duk wanda idan shi yake daɗi, yake jin daɗi saboda Allah, to komai zai mai daɗi a rayuwa. Yasa wani ke cewa wa mimma zadani fakhran wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Ce abin da ke ƙara min alfahari da jin daɗi, wani zubin kamar zan tashi sama in taɓo tauraron turayya, nakan ji daɗi saboda in ka ce ya ibadi, ni ma na shiga ciki. Wallahi da ɗan adam zai zauna ya tunani game da wannan alaƙa, to da ba zai ƙara samun damuwa ko baƙin ciki ba. Duk wata harka da aka sa aka yi ba a yi da shi ba zai damu ba. Ce ai wane sun ware ka, In dai alaƙa da Allah tana da kyau, ba matsala. An yi kwamiti ba a sa ka a ciki ba, wallahi ba matsala, don ba abin da za su iya maka, babu komai a hannunsu. La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Kamar yadda wani yake cewa, har Ibn al-Qayyim, Abu Nawas ne ina ga, yake waƙa yana faɗin wasu kalmomi wanda Ibn al-Qayyim yake cewa wayannan kalmomin bai kamata a faɗe su ga wani ba sai ga Allah. Yana cewa: falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghidabu, walaita alladhi bayni wa baynaka amir wa bayni wa bayna al alamin kharabu, idha sahha minka al wudd fal kullu hayyin wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Ibn Qayyim ce irin wannan ma'anonin ba su dace da kowa ba sai da Allah. Yana cewa wai falaitaka tahlu, ina ma ka yi zama yi daɗi da kai, mu samu zama mai daɗi. Wal hayatu mariratun, ko da rayuwa gaba ɗaya za ta yi ɗaci. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu, ina ma kai ka yarda da ni ko da duk duniya za su yi fushi da ni. Walaita alladhi baini wa bainaka amir, ina ma a ce alaka tsakanina da kai alaka ce rayayya, ko da ko wa baini wa bainal alamin kharabu, tsakanin da duk mutanen duniya zama alaka ce rusassa. Yace idza sahha minka alwudd fal kullu hayy, idan dai ya tabbata kana so na, to komai ya zama mai sauƙi. To wannan ma'anar bai kamata wani ya faɗi ta ga wani mutum ba in ba Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na huɗu, wajibi ne mutum ya zama abin da ya fi tsoro, abin da ya fi tsoro a rayuwarsa, ba wai a ce sun bata da wani ba, abin da ka fi tsoro a ce kun bata da Allah. A yanzu yaya matsayinka a gurin Allah? Ya zama shine abin da ka fi tunani, abin da kake kwantawa da shi, ka tashi da shi. Yasa duk wanda ya san Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yadda ya bata, ya gyara alaka da wani ba amma ya bata da Allah. Sai dai wanda bai san Allah ba kuma bai san mutum ba. In baka san Allah ba kuma baka san mutum ba, to shine zaka bar Allah ka riƙe mutum, ko da ko wajen fushi ne, a ce ka fi tsoron fushin mutane da fushin Allah. Domin masu hikima suna cewa ya kamata ka sani li kulli shay'in idza faraqtahu iwad wa laysa lillahi in faraqtahu min iwad. Duk wani abu da ka rabu da shi, to fa zaka samu canjin sa ko wanda ya fi sa. Kada ka ji tsoron rabuwa da komai in dai ba Allah ba. Amma fa in ka rabu da Allah, ba inda zaka nemo irinsa. Ita ce asarar da ba a ainihin ɗaure, ba a ɗaura ta, kare da ba ta ɗauruwa. Duk wanda kuka ɓata, wallahi Allah zai kama irinsa ko wanda ya fi sa. Allah yana buga mana misalai da yawa. Mutum mafi mahimmanci wajen yaro sanda yake ƙarami shine mahaifiyarsa ko da mahaifinsa. Amma Allah ya nufa sai ya ɗauke mahaifin da mahaifiyar, sai ga kuma yaron ya kai labari, sai ga ya zama wani babban mutum nan gaba. An samu wannan ko ba samu ba? Dan an nuna cewa za ka iya rayuwa ko babu kowa, amma ba za ka rayuwa ban ba Allah ba. Za ka yi ɓatawa da kowa ka zauna lafiya, matuƙar alaƙa da Allah tana nan a ingance. Shi sa daga abu na biyar da ya kamata ka sani, duk lokacin da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala ta inganta, to fa komai zai maka sauƙi, domin kana cikin duniyar da Allah ya halitta ne. Ka san ko gida ka zo, wanda ya kamata ka fara neman zaman lafiya da shi shine mai gidan ko? Cewa mai gidan nan ko sarkin garin nan. To ma ka ce kana shiri da kowa a garin nan, amma baka shiri da gwamna, akwai matsala ko ba matsala? Ai duk su ma suka gano maka shiri da gwamna, kowa ma zai barranta da kai, ba zai so ba a gan ku tare ba, kada ka ja masa shi ma, ko ba ka ba ne? Amma duk wanda baka shiri da shi a garin aka ce kuna shiri da gwamna, insha Allah kowa ma zai dawo daga baya, in ɗau'an wa in karhan. To duniyar nan ta Allah ce, komai na Allah ne, ba abin da yake motsawa sai da izinin Allah. Zukatan bayi gaba ɗaya suna hannun Allah. To in alaƙa ta inganta da Allah, sai kowa ya biyo ka, musamman bayan Allah na ƙwarai. Yasa Sufyan Thauri yake cewa, ko kuma kafin Sufyan Thauri, hadisi ya tabbata, hadisi ne ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah idza ahabba abdan nada Jibril. Allah idan ya so wani bawa sai ya kira mala'ika Jibril. Kaga ba ƙaramin abu ba ne. Sai ce inni uhibbu fulanan fa ahibbahu.
Ce ya Jibril, wane ina son sa, saboda ka kai ma ka so shi. Allah sa mu dace. Allah ya ba mu wannan matsayi. Allah ya kira Jibril, ya kira sunan ka, ya ce ina son wane, Jibril ka so shi. Ka san ko Jibril nan take zai so ka. Fa yuhibbuhu Jibril, Jibril sai je yana son ka. Fa yunadi Jibril fi ahli sama, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Sai Jibril ya kira a cikin ainihin mutanen sama ko halittun sama, mala'iku kenan, ana sanar da ku ga sanarwa ta gaggawa, Allah yana son wani, kuma ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai in sama gaba ɗaya su ka. Ko na aka tsaya aka ci nasara ko? Summa yudau lahu alqabul fil ard, sai a sama amsuwa a zukatan bayin Allah na ƙwarai. Sai ga duk inda ka je son ka ake, sai ka zama hulwun, sai ka zama mai daɗin zama, kowa yana so ya zauna da kai, mai daɗin fira, kowa yana so ya fira da kai, sai mai daɗin zance, kowa yana so ya ji zancen ka. Amma akasin haka, to kuma akasin haka yake faruwa. Kaga shi idan mutum yana ma in ma da gasken ne, in ma ya zama dole sai ka nemi yadda mutane, to nemi ta daga sama. Amma kace zaka nemi ta da ƙasa, to lalle zaka sha wahala. Ridan nasi ghayatun la tudrak. Yasa Sufyan bin Uyayna ke cewa kana al-ulama'u fi ma mada, malamai cikin abin da ya gabata, malaman da kenan, yaktubu ba'dhum ila ba'd bi ha'ula'i kalimat, sashen su yana rubuta ma sashi. Kun san malaman da suka mu juna nasiha, wasiƙa zaka rubuta ba dan uwanka malami daga garin Bauchi zuwa Kano, ba magana bace ta wasu harkoki ko ta a'a, kawai nasiha ne. Kamar da aka rawaito wata rana Hassan al-Basri, kaga a Basra yake ko, ya rubuta wasiƙa zuwa Umar bin Abdul Aziz, yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amma ba'd, fa ka'annaka bi akhir man kutiba alaihi al-maut qad mat, wassalam. Wasiƙa kenan, yace kamar ga mutum na ƙarshe da aka rubuta mai mutuwa, kamar gashi nan ya mutu. To kai da ba na ƙarshen ba, kaga bai kamata ka dinga ganin mutuwa da ta yi nisa ba, na ƙarshen ma kamar gashi nan ya mutu, to ina ga na farkon da na tsakiya. Shi kuma sai rubuto mai wa alaikum salam wa rahmatullah, fa ka'annaka bil qiyamati qad qamat wassalam, kai kuma kaman ga kiyama nan ta tsaya. Wasiƙa kawai ta wa'azi. To Sufyan yake cewa malamai sukan yi juna nasiha da wayannan kalmomin, suna cewa man aslaha sariratahu aslaha Allahu ala niyyatahu. Duk wanda ya inganta zuciyarsa, ya gyara zuciyarsa, to Allah zai inganta bayyanansa. Wa man aslaha ma bainahu wa bain Allah aslaha Allah ma bainahu wa bainan nas. Duk wanda inganta alaƙar shi da Allah, to Allah subhanahu wataala zai inganta alaƙar shi da mutane. Mutanen nan har matarka da 'ya'yanka, ko ba ka ba ne, ba za ku tarkici da matarka ba, insha Allah za ka ga an samu sassauci, sai dai jarabawa ta yau da gobe, wannan kuma kafara ne. Wa man amila li akhiratihi kafahu Allah amra dunyahu. Duk wanda yake aiki saboda lahirarsa, ya zama lahira ce tafi damuwarsa, to Allah zai shige mai game da al'amarin duniyarsa. Wannan athar Ibn Abi Dunya ya rawaito shi cikin Kitabul Ikhlas. To a taƙaice dai wannan su ne muqaddima da ya kamata mu yi game da inganta alaka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah samu dace. To sai hanyoyin a gurguje, ga hanyoyi nan guda 10 zuwa 11. Hanya ta farko, idan kana so ka inganta alaƙarka da wani mutum ko wata mata, ko ba ka ba ne, kana so ka samu kyakkyawan alaƙa da shi, to ya kamata ka tambayi wanda suka san shi, wai wani me yafi so ne, ko ba ka ba ne? Sai ka je mai ta ƙofar da yafi so. Idan abinci ne, wani abinci yafi so. Ko wani babban mutum za ka yi ma ziyara, in kana so ka samu, sai ka tambaya wai yallaɓai me yafi so ne, in a kaya ne me yafi so, sai a ce ma ya fi son turare, sai ka nemo turare mai kyau ka je mai da shi, ko ba ka ba ne? Sai ce ai kai, ai shi yana son fura, to sai ka sa amma fura mai kyau. Ko a ce ai yana son waina, zai kawo ma ziyara, ka ce mutum ne yana son waina, bai wuce waina masa ko to yan Bauchi. Ba shi kowa ana je mai ne ta abin da ya fi so, ko ba ka ba ne? To shi ma Allah akwai abin da ya fi so. To in kana so alaƙa ta inganta da Allah, to kamar abin da ya fi so. Ba ko abin da Allah ya fi so kamar tauhidi.
Allah ba abin da yake so. Ma amara Allah bi shay'in kama amara bit tauhid. Ba abin da Allah ya ba da umarni mafi girma kaman tauhidi. Shi yasa saboda girman tauhidi a gurin Allah, ba abin da zaka riƙe yanzu yanzu nan a jawo ka ka zama kusa kaman tauhidi. Masu cewa ana yin jazabi ko? To amma su jazabi ne na ƙarya, tunda su bid'a suke su cewa musu jazabi. Mana Allah ya jawo ka zama minal muqarrabin ko? To ba abin da yake sa ka zama minal muqarrabin kaman tauhidi. Shi yasa idan ka tsaya gaban Allah da tauhidi ingantacce, to sai kaga duk abin da ka zo da shi na zunubi ya zama mai sauƙi, musamman in tauhidin yana da ƙarfi. Ala haddi qawlil qa'il, wa idha al habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alf shafi'i. Daman masoyi in ya zo da zunubi ainihin alfi dhanbin, ya zo da zunubi 1000 ko zunubi ɗaya, to yana da kyawawa da ake so, to wannan kyawawan sai su zo da ainihin mai cutu 1000. To duk zunubin da bawa yayi in yana da ingantaccen tauhidi, sai ga wannan tauhidin ya kori zunuban. Haka Allah ya ce, law ji'tani bi qurabil ardi khati'a thumma laqitani la tushrik bi shay'a ghafartu laka wa la ubali. Inda zaka zo min da cikin ƙasa na laifi, amma sai ka zo baka taɓa shirka ba, cikin fayil ɗinka babu shirka, Allah ce zan iya gafarta maka, ba zan damu ba. Yasa akwai hadisi tabbatacce, hadisin sahibul bitaqa, wanda yake nuna matsayin tauhidi. Yace akwai bawon Allah da yusharu lahu 99 sijillan, kullu sijillin maddal basar. Wani da za a zo mai hisabi sai a buɗe mai fayil guda 99, kowanne iya ganinka, kuma kowanne zunubi ne. A ce masa an zalunce ka, wannan ba aikin ka ba ne, ce aiki na ne. Ko masu rubutu ne suka ma kare, ce a to kana da wani laifi, kana da wani kyakkyawan aiki da kai, ce babu, saboda tsoro ya kama shi. Sai Allah ce bala inna laka indana hasana wa innaka la tuzlam. Kana da wani kyakkyawan aiki a yau kuma ba za a zalunce ka ba. Sai a fito da wata bitaqa maktubun alaiha la ilaha illallah. Amma wannan la ilaha illallah qama biha ilman wa amalan wa halan, kai ma yaqulu Ibn al-Qayyim, ya santa a ilmance, a aikace ya kiyaye ta, kuma halinsa gaba ɗaya akan la ilaha illallah yake, ba mu jarrabin maimaita ta ba, ya tsayi da ita. Sai Allah ce to yanzu za a yi awo tsakanin wannan bitaqa din da take ɗauke da kalmar tauhidi da kuma wayannan takaddun da suke tare da zunubai. Sai ce a ai ba sai an gwada ba, yani ma za tasnau hadhihi bitaqa tijaha tilka sijillat, ai gari ma ya koni ji abin nan, ba sai an gwada ba. Sai aka ce ka bari dai a gwada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka sa bitaqa fi kiffa wa sijillat fi kiffa, faqulat bitaqa wa qashat sijillat. Ana sa kawai sai ga wannan takaddar mai la ilaha illallah ta yi nauyi, ta rinjaye wannan takaddun, su kuma sun yi fake-fake. Ba abin da ya fi tauhidi girma. Wajen tauhidi wani haske ne da yake iya ƙona duk wani datti na zunubi. Amma fa wannan hadisin kada ka fahimce shi a matsayin sassauta da nuna cewa zunubi bai da matsala. A yana da matsala, amma ana kawo hadisin nan dan a nuna girman tauhidi. Shi wannan hadisin ana magana ne sanda ake magana girman tauhidi, domin shi kanshi zunubi in yayi ƙarfi yakan iya dasa shi tauhidi. Saboda yan ware, babu abun da zai inganta alaƙarka da Allah sama da tauhidi. Duk wani abin da zaka yi in baka da tauhidi, Allah ba zai kalle ka ba. Yawan sallarka, yawan azuminka, yawan zikirinka, yawan aikin hajjinka, duk in ya zama tauhidinka yana da lum'a, to fa aikin banza ne. To a taƙaice, tunda ba muhadar ba kan tauhidi ba ne, muna magana hanyoyin inganta alaka da Allah. In an ce tauhidi a taƙaice shine abubuwa guda uku: kadaita Allah da abubuwa guda uku: ifradullahi ta'ala bi af'alihi, summa ifradullahi ta'ala bi af'alil ibad, summa ifradullahi ta'ala bi kamalihi fi asma'ihi wa sifatihi. Kadaita Allah da ayyukansa shi yake kira da tauhidul rububiyya ko? Duk aikin da ka san Allah ne kadai yake, to kada ka jingina ma wani, kada ka kudirce wani zai iya yin sa wajen mallaka, wajen jujjuyawa, wajen halitta, wajen bayarwa, wajen hanawa. Duk aikin da aka ce wannan aikin Allah ne, to kaɗaita Allah da wannan aiki shine rukuni na farko na tauhidi. Ifradullahi ta'ala bi ibadi bi af'ali, ayyukan Allah ka bashi, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake bayarwa, shi yake hanawa. La mani lima a'ta wa la mu'tiya lima mana. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-sama'i wal ard.
Duk wannan ka ji daram dam a zuciyarka cewa ba wanda yake sai Allah, saboda ka ba wanda zaka roka sai Allah. So wannan na farko kenan. Na biyu, ifradullahi ta'ala bi af'alil ibad, sai kuma kadaita Allah da ayyukan bayi na bauta. Duk abin da ka ce ibada ne, to ya zama Allah kadai kai ke nufata da shi. Ka sami ikhlasi da yi dan Allah, kada ka nufaci kowa da bauta sai Allah. To sai kuma wanda zai kammala ma wa'incan din shine kadaita Allah da kamalarsa cikin sunayensa da siffofinsa. Kada ka ji cewa wani yana da kamala irin ta Allah, ko akwai mai ilimi irin na Allah, ko mai rahama irin ta Allah, ko mai mulki irin na Allah, ko mai ƙarfi da izza irin ta Allah. Ba wanda ke da kamala fil asma was sifat wal af'al sai Allah, irin na Allah, laysa kamithlihi shay. To wannan shine tauhidi a taƙaice. To abu na biyu bayan wannan, bayan tauhidi ya samu, lalle duk mai tauhidi kusa yake da Allah, kuma Allah yana son sa. Sai alqiyamu bil fara'id. Cikin abin da ke inganta alaka tsakanin bawan da Allah shine tsayuwa da farillai. Su farillai ba ka tsayuwa da su sai ka girmama su. Bisa Ibn al-Qayyim ya littafi Ta'zimu Qadri Salah, wato wajibi ne ka dinga jin girman sallah a zuciyarka. Da yawa mutane zaka ba su girmama sallah, tun daga yadda suke tashi su yi ta, da yadda ba ya kamata in za ka yi sallah ka dinga jin cewa fa za ka yi wani aiki mafi girma a rayuwarka. Duk ayyukan da mutum fa yake a rayuwa fa babu aiki kamar sallah. Yasa wani daga cikin magabata, yana ga Aliyu bin Hussein ne, aka ce idan yi alwala sai a ga yanayin shi ya canza, fuskar shi ta canza. Sai a ce kullum da kayi alwala sai a ga ka canza. Yace kun san kuwa a gaban wa nake shirin tsayawa? Ai dole fuska ta canza, gaban Allah fa nake shirin tsayawa, ai dole in shirya. Yan uwa, da yawa daga cikin mu muna da sakaci wajen girmama al'amarin ibada. Wajibi ne mu dinga ganin girman sallar nan a zuciyarmu, mu tsayu da farilla. Manzo Allah ya gaya mana, Allah ya faɗa cikin hadisul kursi: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taɓa kusanta na ba da wani abu da na fi so sama da abin da na farlanta masa. To abin da Allah ya farlanta bayan tauhidi shine wayannan sallolin guda biyar, azumi, aikin haji, zakka. Ba yanda za a yi ka zama mutumin kirki matuƙar kana wasa da farilla cikin farillai, matuƙar ba su da girma a zuciyarka. Sallah da mace ce yar kullum, wajibi ne mu girmama sallah. Sufyan al-Thawri yana cewa, ko daga cikin daga yana cikin girmama sallah, alamun girmama sallah shine zuwa masallaci kafin a kira sallah. Watan kai baka manta da sallah ba, amma in ka ce kai dole sai an kira sallah zaka je, turan da ba kira ba fa, ran da babu wuta. Akwai mutane da duk ran da ba kira asuba ba sa zuwa masallaci, saboda ai ba kira sai ba wuta. Wajibi ne mu gyara, wajibi ne mu ji muna kwaɗayin Allah, mu kusanci Allah. To bayan farillai kuma sai al-ikthar min an-nawafi, domin ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Yawan nafilfil. To duk wanda bai tsayar da farilla ba ma, kaga maganar nafila ba ta taso ba. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku cikin abubuwan da suke inganta alaka tsakanin bawa da Allah, ya zama Allah yana son ka, ad-da'wati ila dinihi wa shari'atihi, kira zuwa ga addinin Allah, zuwa shari'ar Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ibn Qayyim yake cewa wannan ayar tana nuna cewa ashe ba za ka taba zama mabiyin manzon Allah na gaskiya ba sai in kana kira zuwa ga Allah. Domin ya ce hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana. Wannan ana din an yi adafin shi ne akan ad'u, ay ad'u ila Allah ana wa man ittaba'ani ala basira. Kaga Allah ya siffanta mabiya annabi na gaske, ba yan shishigi ba ga yasodi. In kana so ka zama mabiyin annabi na gaske, to ka dinga kira zuwa ga Allah da abin da zaka iya kira zuwa ga addinin Allah, musamman ma kira zuwa ga abin da aka bari cikin addinin Allah. Kun san kullum ya kamata mu fahimci wannan qadiyar. Idan kana kira zuwa ga Allah, to kira zuwa ga Allah ta hanya mafi tsada, ta hanya mafi daga daraja shine abin da mutane suka bari, abin da aka bari. Yasa hadisin Shahararre da mun sha kowa ya haddace shi, da mazarka cewa idan kun idza tabaya'tum bil ina ko wa raditum bid dar wa taraktum al jihad sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun koma zuwa ga addini. To sai mu ce to yanzu muna sallah muna azumi, ya za mu koma zuwa ga addini? Sai malai suka ce ar-ruju'u ila ad-din huwa ar-ruju'u ila al-matruki min ad-din. Koma zuwa ga addini shine ka mu koma zuwa ga abin da aka bari. Duk abin da muka san an bari ɗin nan, wanda kila ba har sun fara zama baki, har ma wasu sun fara tsoron magana a kansu, to in dai daga kana neman kusanci zuwa ga Allah, kai kuma ka nace musu har sai an aikata su. Lallai ba abin da Allah yake so kamar kira zuwa gare shi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ya isa wannan falala kasancewa wannan fa shine aikin annabawa, da wannan annabawa suka bambanta da sauran mutane, kira zuwa ga Allah. So duk mai neman kusanci zuwa ga Allah, duk mai neman alaƙa shi ta inganta zuwa ga Allah, ya kamata ya iya baki ƙoƙarin sa ya ga cewa yana kira zuwa ga addinin Allah da zuwa ga shari'ar Allah. Abu na huɗu shine jihadu a'da'ihi wa tahammulul adha fi sabili dhalika. Daga cikin abin da ke inganta alaƙa tsakanin bawa da Allah akwai jihadin makiya Allah da daure ma wahalhalu wajen ainihin da tsangwama da zagi wajen mujahada. Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Manzala ce jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ina ga haka ne ko? Ku yi mujahada, ku yi fito na fito da makiya Allah, wani zubin da dukiyarku, wani zubin da harshenku, wani zubin ma da rayukanku. Wannan yana cikin hanyar da yake inganta alaƙa. Yasa kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan da nan sai kaji Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Saboda lokacin da mutanen Madina za su ma manzon Allah mubaya'a a Lailatul Aqaba, har sun fa an gama tattaunawa, manzon Allah ya gaya musu sharadin mubaya'a, har sun daga hannu za su manzon Allah mubaya'a, sai wani Barra bin Ma'rur ke cewa ya ahlal mathriba, ya ahlal yathriba riwaidin, ya mutanen Madina, ya ku dan saurara, kun san ko wannan mubayar me take nufi? Inna mubaya'atahu al-yawm mufaraqatu al-arabi kaffa, inna mubaya'atahu wa qatl shirafikum wa qatl ashrafikum, inna mubaya'atahu yani harbu al-ahmar wal aswad min an-nas. Yace wallahi da kun mai mubaya'a to fa kun yi fito na fito da mutane gaba ɗaya, da baƙaƙen su da fararen su za su muku taron dangi. Amma suka ce mun ji mun gani. Wannan yasa Allah ya yarda da su. Wajibi ne duk musulmi ya san cewa ba abin da Allah yake, daga cikin abin da Allah yake so shine ya ga kana ƙoƙari wajen ainihin ighazatul kuffar. Akwai abin da Ibnu Qayyim ke cewa ubudiyatul muraghama, ka bauta ma Allah ta wajen ba makiya Allah haushi. Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a, ay muraghaman ay makanan yurghimu bihi anfa aduwallah. Duk wanda ya hijira fi sabilillah sai Allah ya bashi gurin da zai je ya zauna yayi ƙarfi da makiya za su ji haushi. Domin su makiya da kai in kai hijira, sanda sahabbai suka yi hijira, to suna musu fatar mummunan fata ne ko suna fatan su je Madina a kore su. Shine muraghaman, gurin da zaka zauna ka yi ƙarfi ka zama abin haushi ga kafirai. Yujibu zurra'a kenan li yaghiza bihim al-kuffar. Abna ainihin huɗu na biyar a gurguje, cikin abin da ke inganta alaka da Allah akwai muwalatu awliyaihi wa bughdu a'da'ihi, san masoya Allah. Duk wanda ya tabbata masoyin Allah ne to ka so shi, ko da baka taba ganin shi ba, ko da gari bai hada ku ba. Yanzu me hada mu da sahabbai? Gari bai hada mu ba, kabila bata hada mu ba, ko ba ka ba ne, amma muna son su saboda Allah. To wannan yana inganta alaka tsakaninka da Allah. Wa bughdu a'da'ihi, da kin makiya Allah. Mutum bai kashe ma baka, bai karya maka ba, amma da ya bayyana ka cewa makiyin Allah ne, kawai ka ji baka son shi. Wallahi wannan shine mafi girman jarabawa da ake ba mutum dan a gane imaninsa. So don Allah da ƙi dan Allah, aw faqural iman kenan. Duk wanda yake so ya testing din imaninsa to ya binciki zuciyarsa game da makiya Allah ya take, game da masoya Allah ya zuciyar shi take. Da ka ji kana karkata ga mutanen da ya bayyana makiya Allah ne, to ka timu imaninka. Shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani, fa idza da'aita lahu al mahabbata ma khilafika ma yuhibbu fa anta dhu buhtani.
Atuhibbu a'da al-habibi wa tad'i hubban lahu ma dhaka fi imkani wa kadha tu'adi jahidan a'da'ahu ahbabahu ayna al-mahabbatu ya akha shaytan. Saboda wannan yana cikin gurare da ake tantance mu'minan ƙwarai. Ayoyi da dama suna nuna mana haka. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu zuwa ƙarshe. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Abu na shida, kasratu zikrihi ta'ala. Daga cikin abin da ke yau yake inganta ila alaka tsakanin bawa da Allah akwai yawan ambatansa, yawan ambatan Allah. Daga cikin mafi girman ambatan Allah akwai karatun Qur'ani. Duk mai yawan karanta Qur'ani, mai yawan tasbihi, mai yawan zikiri, mai yawan salatin annabi, mai yawan tasbihi, lallai alaka shi da Allah za ta inganta. Ba yadda za ka ambaci Allah alaka da Allah bata inganta ba. Shi yasa hatta wasu laifuffuka da mutum yake yi, hatta wata kasala da mutum yake yi, in ya sa ambatan Allah a gaba duk sai wannan ambatan ya yi maganin su. Duk wani abu mai wahala ambatan Allah yakan mai da shi mai sauƙi. Ibn Qayyim ya ambaci fa'idojin ambatan Allah guda 100 cikin littafin Shawabilus Sayyib. Daga ciki ya ce ambatan Allah shi sababi ne kuma musabbabi ne. Mana yakan shi sababi ne da yake kawo san Allah, kuma san Allah yakan kawo ambatan Allah. In ka ambaci Allah zaka so Allah, in ka so Allah zaka ambace shi. Abu ne mai sauƙi. Shi yasa daga cikin alamun dacewa akwai yawan ambatan Allah. Daga cikin alamun rashin sa'a akwai bushe zuciya. Wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Abna na bakwai, al-ihsanu ila ibadillah. Daga cikin abin da yake inganta alaka tsakaninka da Allah akwai kyautata ma bayin Allah. Bayin Allah da Allah ya halice su, ka kyautata musu, yana cin abin da yanzu yanzu nan Allah zai inganta da alaka da Allah za ta inganta. Yana cin abin da Allah yake gafarta laifuka saboda shi. Abu na takwas, ihsanu zanni billah, kyautata ma Allah zato. Ba abin da Allah baya so ya ga kaman ya ga kana muna na mai zato, ballantana ma ya ga ka fi kyautata ma wani zato saboda shi. Wa zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasir. Ma'anan kyautata ma Allah zato, Allah yana da siffofi na rahama kuma yana da siffofi na azaba ko? Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Kalla bambancin anni ana al-ghafurur rahim, kaga wannan sunan shi ne kuma siffar shi ne ko? Amma bai cewa ana al-mu'azzib wa a'a, sai cewa anna azabi huwa al-azabul alim. Kaga azabar kamar tana can nesa ne. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, yanda Allah yake mai rahaman nan, to ka dinga jin haka mai rahaman ne, ka cutata ma Allah zato. Allah mai kyauta ne. Allah watan Allah yana so ya kalli zuciyarka ya ga duk duniya ba wanda ka yadda da shi sama da shi. Yasa in baka da shi ka fi gane ka roki Allah. Ai ko mutane ne guda biyu masu kuɗi guda biyu a unguwa, sai ya zama kullum an za a yi micin za a nemi taimako, ɗayan ake neman taimako, ɗayan kuma ba sa sunan shi. Kaga ba zai ji daɗi ba ko? Saboda shi an muna na mai zato kenan. To sai na tara wanda an gina shi ne akan wannan, shine roƙon Allah. Domin ba mai roƙon Allah sai wanda yake kyautata ma Allah zato. Shi yasa madalla da bawan da Allah ya azurta shi da zuciyar da take kyautata ma Allah zato, cewa Allah shine mai bayarwa, ta yadda da abu ya faɗo maka kafin ka tuna kowa Allah kake fara tunawa. Ka fi gamsuwa in ka roƙi Allah, ka fi jin cewa yanzu buƙata za ta biya in ka kira Allah. Ka san wasu sun fi jin cewa buƙatar su za ta biya in suka aka ba su lambar wane, kuma suka je gidan wane. Amma Allah ya azurta ka da zuciya da take ganin cewa Allah shi ne mai bayarwa. Shi yasa Allah yake fushi da wanda baya roƙonsa. Domin duk wanda baya roƙon Allah to yana muna nama Allah zato, ko dai yana ganin Allah marwaci ne, ko kuma Allah ba mawadaci ba ne, ko kuma alƙawarin da Allah ya cewa in an roƙe shi yana bayarwa babu tabbas. Amma mai kyakkyawar zuciya wallahi wallahi ya fi amincewa da abin da ke hannun Allah sama da abin da ke hannunsa. Domin ya san abin da ke hannunsa in an ce ya kare shi ba zai iya kare shi ba, amma abin da ke hannun Allah in Allah ya kaddara zai bashi zai bashi ko mun wahalarsa. So wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma Ibn al-Qayyim yana cewa ka bani labarin a tarihi wa ya taɓa riƙe Allah Allah ya yarbar da shi. Wallahi in dai Allah ya ga wannan zaton a zuciyarka to kuma ba zai yarbar da kai ba. La yukhayyibu zannak, Ka san mutum ne zaka riƙe shi kana zaton zai baka, zai baka, zai baka, har ƙarshe ne ka tabbatar da cewa ba zai baka ba ko? Wannan ba shi sa 'yan siyasa suke canza jam'iyya ba da canza ubangida. Kana jira in an ci na farko za a naɗa ka, kana sa da ai mai gida ya ci. Aka gama shekara hudun farko ka ji shiru, aka ce ku yi haƙuri tenuwa ta gaba, ko ƙara zaɓa za a yi, za a yi, za a yi next level, kuka ji shiru. Tun kuna kyautata zato har kuka da kuna muna da zato, ko ba ka ba ne? Tun kuna ba da uzuri har kuka daina bayarwa. To wallahi ba a riƙe Allah a ce kai wallahi dai mun yi da na sanar riƙewa. Ba wanda zai riƙe Allah ya yi da na sani, ba wanda zai riƙe da Allah da gaske canza shawara. Amma mutum nawa aka riƙe da gaske kuma aka canza shawara? Yanzu akwai wanda inda zai fito takara ina ga ko a gidan shi ba zai ci ba, amma da kuma yaya an kyautata mai zato ko? To bai kamata ka kyautata mai wani zato ba sama da Allah. Sa wannan yakan kawo ainihin yawan roƙon Allah. Yawan roƙon Allah alamu ne na kyautata ma Allah zato. Abu na goma shine tuba zuwa ga Allah. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Domin wani zubin alaka ta kan dan lallace ko? To in ta lalace da me za a gyara ta? Da tuba. Kisa matuƙar kana tuba, ita ma wannan wata muhadara ce mai zaman kanta. Tuba yadda take inganta alaka ta wanke ta, har ma alakar ta fi kyau, ta fi da kyau, har ma shedan ya dinga da na sani ya ina ma bai baka kai zunubin ba, ina ma bai sa kai zunubi ba. Da yawa mutum zai yi zunubi, amma in ya ranga da tuba to sai ya inganta sama da da, sai ya zama tubar ya zama cikin bayan Allah da Allah yake so, sai zama shedan yana ganin aikin banza yayi, da ma ya baka a yadda kake da kafin zunubin. Tuba tana inganta alaka. Wasu suka ce ba dan Allah yana son tuba ba da bai jarrabi bayinsa manya da zunubi ba, amma akwai bayin Allah masu daraja, saboda Allah inda Allah ke son tuba sai wani zubin sai su tuntubi saboda su tuba su shiga cikin inna Allah yuhibbu tawwabin. Yan wa taƙaice dai ga malamin mu a zaune a saboda ƙarfin hali, amma muka yi wannan muhadara. Wayannan su ne kaɗan daga cikin ko kuma mada abubuwan da akan su ne duk abubuwan da Allah yake yani alaka take ingantuwa zuwa tsakanin bawa da Allah. To wayannan guda 10 su ne tushe. Da abin da za a ambata to ina kyautata zai zama kamar reshe ne na wannan. Muna fata Allah subhanahu wataala ya zurta mu da zuciyar da tafi damuwa da alaƙar ta tsakaninta da Allah sama da alaƙar ta tsakaninta da mutane. Allah ya ba mu zuciyar da kullun burinta tunaninta ya za a ila alaƙa tsakaninta da Allah ya inganta. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In dai ba mu kiran sallah ko wani abu ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu albarka, ni ma ina ɗaga hannu ina addu'a kamar da Dr. Nur ya yi ga wannan bawa nasa da ya rasu a wannan gari. Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya amfani al'umma da alkhairin da ya shuka, kurakurai kuma duka Allah ya wanke, Allah ya yafe, Allah ya sa duka namu mu cika da imani. Wannan tattaunawa da doktor ya yi, haƙiƙa ban san wani abin da zan ƙara ba a kai. Fil haƙiƙa Allah ya hore masa ya tattara maudu'in, musamman makaddamomin nan guda biyar da ya gabatar. Mutum ya damu da Allah, su ba zan iya faɗa su ɗaya bayan ɗaya ba. Mutum ya damu da alaƙa da Allah, ya san cewa ba shi da wani abin da zai yi ya amfane shi sama da wannan alaƙa, kyakkyawar alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba kuma wani wanda zai iya cutar da shi yana tare da Allah, kamar yadda ba wani wanda zai amfane shi idan Allah Bai sa wannan abin zai zama a gare shi ba. Ya ƙudurce girman Allah, wannan shine imani, wannan shine musulunci. Sannan malam ya mana kwatance masu hikimar gaske. Na taɓa jin wata huɗuba da ya yi kurin a Facebook na tsince ta makamancin wannan maudu'in. Gaskiya sai da na ji na ƙara ji, musamman wannan muƙaddamomin suna da muhimmanci fil haƙiƙa. Yani mutum ya nesa ya gafala, amma aka gaya maka alaƙa da Allah, aka muƙarana, aka comparing da alaƙa ka da mahaifanka ko da 'yan uwanka ko da wasu iyayen gidanka, ya kake jin alaƙa da su, ya kuma ya kamata ka ji alaƙa da Allah subhanahu wata'ala. Fil haƙiƙa za ka ji ya tsamo tsamo a cikin kuskure, a cikin hatsari. Allah Ubangiji ba mu ikon gyarawa. Abubuwan da malaka guda 10 ne, abu ɗaya kawai wato nake so in ce wani abu a kai cikin minti ɗaya, shi ma ambatan Allah da malam ya faɗa, ya faɗi alƙur'ani. To ƙur'anin nan duk da ya zo na bakwai ko na takwas, to in malam ya so zai gabatar da shi zaman to na farko, tunda shi ma tauhidin madarar tauhidi tana cikin alƙur'ani, madarar tauhidi tana cikin alƙur'ani. Na karanta tauhidi a matsayin profession na karatu kaɗan, amma dai kullum na zo ina tafsirin alkur'ani, musamman kwanakin da suka gabace mu na Ramadan ɗin nan, sai in ji ashe mu dubbulin bituwa muke. Wallahi wancan karatun da ake yi kawai theory ne, ana yi ne don a kusanto maka da abin da yake nesa, don ka haddace, don ka riƙe, don kaza. Amma madarar tauhidi, ka ji girman Allah, kamalarsa, ka ji ƙaunarsa, ka ji irin cewa kai tabbas kayi asara in baka tare da shi, ka ji cewa saboda shi za ka iya yin komai, za ka iya rabuwa da komai. Abin da ya tsaida sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kar shi ma annabin kansa, ai Qur'an ne ya tarbiyance shi, ya tsaya kyan da kafafunsa, baya ainihin kowane irin girgiza idan ana harkar Allah subhanahu wataala. Dan Allah yake tashi, dan Allah yake zama, dan Allah yake tafiya, dan Allah yake komai. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sahabbai suka mutu ba dar, suka ba da rayuwarsu saboda Allah. Da suna bautar gunki, lokacin da suka kakkarya gunkin, rayuwar ta juye gaba ɗaya, suna gaba da fada da kashe-kashe a junansu, suka koma mutum zai iya cire abin aljihunsa ya ba dan uwansa, zai iya cire gidansa ya ba dan uwansa. Duk mai musu tarbiyya wallahi qur'ani ne, qur'ani ne. Sai darajar malamin qur'anin da Allah Ubangiji ya sa suna da shi wanda babu kamar sa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mu ma dai in muka riƙe alqur'anin nan, muka dan riƙe abin da muka iya samu na malaman Allah, malaman da suka san Allah, malamin da zaka iya bashi amanar kanka, ka bashi amanar aljihunka, ka bashi amanar ƴaƴanka, ka yadda zai kai ka zuwa ga Allah, ba zai ha'ince ka ba. In ka sami irin wannan malamin to ka riƙe, ka karanta alqur'ani da fahimta alqur'ani a wajensa. Amma saboda rashin kamala irin tamu da ajizanci irin dan adam, ba daidai ba ne ba dama ka ce malami ɗaya shine komai naka. Malami zai nuna maka alqur'ani ya lokaci ya kuskure, kuma sai ka daga kafa ka karbu da shi a wannan gabar. Amma fil haqiqa qur'ani ya haɗa komai. Mu riƙe alqur'ani da malaman alqur'ani da tafsirin alqur'ani da fahimta alqur'ani da aiki da shi, za mu kai labari bi idinillah, za mu zamanto masu kwakwarar alaƙa. Duk abubuwan da ake faɗi na musulunci suna cin alqur'ani, shine tushe. Sunnan manzon sallama fassara ce mai ƙarfi a aikace ga abin da alqur'ani ya ɗauka. Saboda haka duk dai magana ɗaya ce. Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi, ya saka wa 'yan uwan da suka kawo mana shi nan, ya mana wannan muhadara mai albarka. Ni ban ji ma kun faɗi sunan ko kwamiti ko ƙungiya ko wanda suka sauƙi malam. Malam dai da Kaduna yake, kuma gashi Allah ya kawo shi nan garin ta hannun wasu 'yan uwa masu albarka domin wannan kuma zo babban masallaci na tarihi na Ahlus sunna a wannan gari mai albarka. Allah ya saka kowa da alkhairi, shugabanni da malamai da jagori Allah musu rasuwa.
Shi malamin wannan masallacin bai shekara ba ne gaji da mutuwa, ko bai shekara ɗaya da wani abu ba. Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, ya inganta bayan mu, ya kuma sa mu cika da imani. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Shi malamin baya nan, Dr. Abdullah, sai ka riƙe shi, sai ka karɓe shi, ka sallami mutane. Ba ka zauna ko kuma nan zaka dawo ba?
Babu wani abu ai. Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda malamanmu suka gabatar mana da wannan lacca mai matuƙar muhimmanci wanda al'umma suke kishin ruwansa, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Hakika Dakta malamin Munura ya yi maganganu waɗanda idan muka bibi abubuwan da ya faɗa nan, kusan dukkan abin da ya kamata ya faɗa mun ji shi, kuma Allah ba mu ikon aiki da shi. Sannan Prof shi ma ya yi tsokaci, ya yi taliki akan wannan magana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi kuma ya mai da su gidajensu lafiya. Daga ƙarshe, kamar yadda aka faɗa, gobe ma insha Allah akwai wannan muhadara irin wannan lokaci wanda malamanmu za su gabatar insha Allah gobe. Jibi kuma akwai a masallacin Malam Ibrahim Umar Disina da yake Rahma, masallacin Rahma wanda aka fi sani da Malashi. Son Allah Ubangiji Allah kai mu jibi, shi ma akwai karatu. Gobe a nan za a sake maimaitawa insha Allah. Daga ƙarshe muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya saka malamanmu da alkhairi, kuma a nan muka zo ƙarshen wannan muhadara na yau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da su a masaukinsu da garuruwansu lafiya. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya yawaita mana ire-irensu a cikin wannan al'umma. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu lafiya da imani, ya albarka mazuriyarsu, ya kuma sa su zama kamar yadda muke gani abubuwa suke faruwa, musamman malamanmu suna ƙoƙarin nuna mana cewa lallai ya kamata mu tashi mu karatu, musamman abubuwa da ke faruwa muna gani irin su ƙur'aniyun da wanda suke kora hadisa Nabi alaihi salatu wassalam. So lallai akwai ƙalubale mai ɗumbin yawa a gabanmu da ya kamata mu farka wajen neman ilimi a irin wannan lokaci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.